Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 26 ga Disamban 1994 aka yanke kan Gideon Akawu Akaluka a gidan kurkukun Goron Dutse da ke birnin Kano. Dakarun ƙungiyar Jama'atu Tajdidil Islam wato JTI ne suka kashe shi bisa laifin keta hurumin Alƙur'ani mai girma. Wani ɗan garuwa ne da ya ba da labarin cewa ya sami Gideon Akaluka yana tsarki da Alƙur'ani a gidansa da ke unguwar Kurna Asabe. Bayan da labari ya fito, sai 'yan sanda suka kama Gideon da abokin zamansa Joseph, waɗanda dukkansu 'yan ƙabilar Ibo ne. Da suka kammala bincike, sai suka gurfanar da shi a kotun kasuwar Kurmi. Duk lokacin da aka kai shi kotu, masu kishin addini da ake wa lakabin Muslim Brothers kan gudanar da zanga-zanga a bakin kotun. Sai dai kuma a lokacin harkar ta rabu gida biyu, akwai mabiya Sheikh Zakzaki waɗanda ke kiran kansu da Islamic Movement of Nigeria, da kuma waɗanda suka yi masa tawaye bisa zargin yana tallata aƙidar Shi'a, waɗanda suka kira kansu da Jama'atu Tajdidil Islam JTI. Da haka su 'yan JTI sai suka ga wannan lamarin a matsayin wata dama da za su nuna kansu. Sai suka yanke shawarar su zartar da hukunci a kan Gideon a lokacin da yake zaman waƙafi a kurkukun Goron Dutse. A rana irin ta yau kuma, wato 26 ga Disamban 1994 da misalin ƙarfe 1 na dare, dakarun JTI suka haura kurkukun. Da fari dai sun yi ƙoƙarin su ɗaure gandurobobin da ke gadi a kurkukun kuma su ƙwace mukulle daga hannunsu, amma sai suka tsere ba su kamu ba. Da haka suka yi amfani da zarto suka yanke ƙofar ɗakin da ake tsare da shi. A nan suka karanta masa tuhumar da ake yi masa, sannan suka ce masa, ko dai ya musulunta nan take ko kuma su kashe shi. Shi kuma Gideon ya ce musu faufau ba zai karɓi wannan kira ba. Sai suka sa zarto suka yanke masa kai, sannan suka cusa shi a cikin jaka suka fito. Da gari ya waye, suka taru da jagororinsu da sauran mabiya a bakin post office da ke Jakara. A nan suka yi wa al'umma albishir cewa sun kashe shi sakamakon laifin da ya aikata. Daga nan suka jerin gwano suka keta ta tudun Nufawa zuwa layin kantin Ɗan Jimmai, inda a yanzu ake kira Dubai. Suna tafe suna waƙe-waƙen gwagwarmaya. Suna cewa Gideon la'ananne ne, ga kansa a hannunmu, tuni mun kai shi lahira. Suka miƙa ta Gabari, Lalloki, bakin kasuwa, Makwarari, Soron Ɗinki, gidan Shatima, inda suka ɓulla a masallacin Juma'a na cikin birni. A nan suka hau kan dakalin gwamna, wato dandamalin nan da ake sauko da dawakai daga cikin mota. Aka yi jawabi, aka fito da kan Gideon daga cikin buhu, aka jona shi kan ƙarfe, sannan aka ɗaga duniya, kowa ya gani. Sai kuma aka yi addu'a aka watse, kuma har aka yi aka gama babu wani jami'in tsaro da ya bayyana. Sai daga bisani ne 'yan sanda suka kama wasu 'yan JTI da suka haɗa da Aminu Umar, da Ahmad Mai Kwaki, da Rijali Sa'idu, da Sharu Mai Daka. Aka tafi da su hanyar Ɗanbatta, aka harbe su, ko da yake Aminu Umar ya tsira. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi